الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ikhlas, da ke nan Sharaɗa, birnin Kano Dabo, Najeriya, domin karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau da muke 8 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba ku manta ba, muna karatu ne a cikin Suratul Nahl. Kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 9 ko? Ina zaune za mu ai ina shirin za mu fara karatu sai muka yi suntuwa. Wani gangariyan alaramma dai da na tabbatar duk mai son Alkur'ani zai so shi. Wannan yaro matashi Sadiq Muhammad Usman, mahaddacin Alkur'ani kuma ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ba su mazamiru Ali Dawud. Ni ina son masu karatun Alkur'ani kuma ina son waɗanda suka iya. Wannan yaron la nuzaki alallahi ahadan yana cikin matasa da nake son su saboda Alkur'ani. Yakan zo har ofis ina ya karanta mun Alkur'ani, lokacin da na kama shi a nan kuma za ku sha Qur'ani. Don haka a Sadiq, ka yi mana karatun Alkur'ani, ka faro tun daga farkon sura sai ka dire inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Na'am.
وتحمل أثقالكم إلى لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Barakallahu fi. Allah ya maka albarka Siddiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ubangijin nan naku shi ne wanda ya hore teku gare ku, bi ma'ana sakhara al-bahra lakum lirukubikum alaihi wa lighawsikum fi a'maqi. Ubangijinku shine wanda ya hore teku, ya fi ƙarfinku, amma sai Allah ya hore shi gare ku. Kuna hawa samansa ku daidaita ku yi tafiya, kuna kuma iya yin ninkaya da nitso a ƙarƙashinsa ku ciro kayan arziki. Shine sakhara al-bahr litakulu minhu lahman tariya. Daga cikin amfanin da teku ke baku shine kuna samun abin da kuke ci na daga nama, wato tariyan, bi ma'ana wato jadidan, nama sabo, nama ɗanye wanda za ku sarrafa shi yadda kuke so. Ma'anan tari shine fresh. Litakulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilya.
Kuma daga cikin wannan tekun kuke iya ciro kayan ƙawa wanda kuke ado da su, na kayan ma'adinai da kuma kayan abubuwa waɗanda ɗan adam ke ado da su. Yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, na daga lu'lu'u da marjani da sauran kayan ƙawa da ɗan adam ke iya cirowa daga cikin teku. Wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, irin wanda kuke sawa ku yi ado da shi. Wa tara al-fulka mawakhira fi, kuma kana gani akan wannan tekun, kana ganin jirgin ruwa waɗanda suke tsaga ruwa suna tafiya, waɗanda suke keta kan tudun ruwa suna tafiya. Mawahir ma'anansa shine jawari fihi, waɗanda suke tafiya a kai, ko kuma mawahir ay shawaq, waɗanda suke allati tashuqqul ma, wannan jiragen ruwan waɗanda suke keta kan ruwa suna tafiya, su ɗauke ku kuma su ɗauki kayan ku kuma su ɗauki kayan arzikin ku. Walitabtagu min fadli, kuma Allah ya kore muku teku saboda ku rinka neman arziki a cikin teku, ku rinka neman falalar Allah da arzikin Allah daga cikin ruwa na teku. Wala'allakum tashkurun, kuma saboda ku zama kuna godiya ga Allah akan waɗannan ni'imomi. Idan kuna biye da mu, mun ƙirga ni'imomi ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya jera a cikin wannan sura da ake wa laƙabi da suratul ni'am har guda 10. Yanzu ga ƙarin biyar a nan. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, teku shi kansa ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah kuma manya-manyan ayoyin Allah. Na biyu, litakulu minhu lahman tariyan, kifi wanda ke daga cikin arziki da ake samu a teku. Kifi ni'ima ce mai zaman kansa, banda abin da Allah ya faɗa a baya na ni'imar abinci wanda ake samu daga tsiro, da ni'imar abinci wanda ake samu daga nama, duk wannan mun yi bayani. To sai kuma ni'imar cimaka da ake samu daga kifi a cikin ruwa, shine litakulu minhu lahman tariya. Ni'ima ta uku ita ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, ni'imar samun kayan ado da kayan kawa waɗanda mutane ke samun su daga cikin ruwa, da kayan ma'adinai da kayan ado kamar zinariya da ake samu a cikin ruwa, kamar diamond da ake samu a cikin ruwa, kamar lu'lu'u, kamar murjani da sauran abubuwa waɗanda ɗan adam ke kawa da su. Shine wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ni'ima ta huɗu ita ce wa taral fulka fihi mawahi, ni'imar wato jiragen ruwa da suke yawo akan ruwa, wanda wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, yana daga cikin ayoyin Allah waɗannan jiragen ruwan da kake ganin su suna yawo akan ruwa kamar duwatsu. Wannan ita ce ni'ima ta huɗu. Ni'ima ta biyar shine walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, domin ku nemi arziki kuma ku gode akan kun ci arzikin Allah. Daga cikin ruwa ɗaya ne daga cikin hanyoyi na haɓakar tattalin arzikin ɗan adam. Kuma daga cikin teku mutane da yawa daga cikin bayin Allah da ma gwamnatoci da yawa suke dogara su ci arzikin Allah, har ma tattalin arzikinsu ya zama ya dogara ne ga ruwa na teku ko na bakin teku. Waɗannan ni'imomi guda biyar ni'imomi ne manya-manya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kamata ɗan adam ya gode wa Allah a kansu. Shi yasa bayan ya haɗa su ya ce wa la'allakum tashkurun. Dukkan ni'imomi na Allah yana gaya mana ne kamar yadda ya faɗa a cikin wannan surar. Na farko, domin kowa ya zama musulmi mai miƙa wuya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika ni'imominsa gare ku don ku karɓi musulunci ku musulunta. Waɗanda suka musulunta su ƙara musuluncin, shine ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ci gaba da miƙa wuya ga Allah, ku tabbatar Allah ya cancanta, abin da kuke kai na musulunci daidai ne, domin kuna bauta wa wanda ya samar da waɗannan ni'imomi ne, Kun kuma san wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba wata ni'ima da kuke samu a wannan duniya face daga wurin Allah take. To tunda ba mai yi muku waɗannan ni'imomi sai shi, to shi kaɗai za ku bautawa, don haka shi yasa ya ce ku miƙa wuya zuwa gare shi. Sannan waɗannan ni'imomi, manufar ambaton su gare mu shine su za su rinka tuna mana yadda ya kamata in an yi mana ni'ima mu ma mu biya. Kuma wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomin idan an faɗa za ka ce a'a, ba haka ba ne? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Wanne ne idan an faɗa za ka ƙaryata? Ko wanne ka san da gaske ne. Kuma babu wata ni'ima daga cikin waɗanda muka ƙirga a baya guda 10, da waɗanda muka ƙara a yau, da waɗanda ma za a ƙara a gaba, waɗanda wani ke tababar cewa ba daga Allah suke ba, ko akwai mai taya shi samar da su. Allah shi kaɗai ke samar da waɗannan, kuma wanda dukkan halittu na bil adama da dabbobinsu suke rayuwa a kansu, yadda inda ba don su ba da ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniya ba. Waɗannan ni'imomi guda biyar waɗanda suke su ne kamar ginshiƙin darasinmu a yau, bari ku ji kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nusantar da mu dangane da waɗannan ni'imomi da kuma yadda za mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki dai ya ce mana wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, shi Ubangiji shine wanda ya hore muku teku. Teku ɗin nan kuma kamar yadda muka ce kusan dukkan halittun Allah da ka sani a ban ƙasa ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata shi kamar teku. Wannan duniyar ka cokan ɗinta abin da ya fi yawa a cikinta shine wannan teku. A ƙarshen wannan ayar sai Allah ce wali tabtagu min fadlihi, don ku ci gaba da cin arzikin Allah. Wallahi har ɗan adam su gama rayuwarsu kaf, har Allah ya kwashe ƙasa ya kuma naɗe ta ya kuma fitar da abin da ke cikinta, ba za a gama cinye arzikin Allah da ke cikin teku ba. Bincike ya nuna cewa har zuwa yanzu nan albarkatun Allah da suke cikin teku, ɗan adam iya abin da yake iya cin moriyarsu shine 7.5%. Ƙasa da kashi 10 cikin 100 na arzikin Allah da ke cikin teku ne kaɗai ɗan adam ya iya samun cinye su. Yana ɗaya daga cikin manufofi da ake faɗaɗawa a yanzu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan maganar arzikin duniya shine wai daga nan zuwa 2030 a iya samun cin arzikin cikin teku zuwa 30%. Amma ƙoƙari ake, ta yiwu kuma zai yi wahala a iya kaiwa har 30% idan ana 7.5% ne. Saboda yawan arzikin da Allah ya tara a cikin teku wanda ake ɗiba daga ƙasa da waɗanda suke tsakiya da kuma amfanin tekun wajen jigilar ɗan adam da kuma harkokin samun arziki da nema. Tekun nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kore shi wa ɗan adam. Ya fi ƙarfin ɗan adam don duk duniya in aka ɗebi mu aka tsoma mu a cikin ruwa gaba ɗaya mutanen duniya a ce duka a tara mu a ɗaure mu a wuri guda sai a jefa mu a cikin ruwa, in dai a cikin tekun duniya ne ba za mu iya cinye kashi 5 cikin tekun duniya ba. Saboda gaba ɗaya ba ma za mu kai ba ko 1% ba, saboda duk duniya inda ƙasa take in ka tara ta ba ta kai 30% ɗin inda teku yake ba. Domin teku ya cinye 71% ne duk duniya, kuma sauran inda ba teku ya cinye sauran 29%. Ta yaya ɗan adam nan tara shi, shi nawa ne a cikin duniya? Don haka kaga tunda shi bai kai inda zai iya zama wani abu ba a cikin teku, ta yaya zai cinye arzikin Allah a cikin teku? Arzikin Allah ba zai ƙare ba. Daga cikin ni'imomin Allah sai Allah ya sanya arzikin da ke cikin teku arziki ne da baya lalacewa. Dukkan arzikin da ke kan tudu yana iya lalacewa, sai Allah ya taskace wasu a ƙarƙashin ƙasa, minerals ɗin da suke ƙarƙashin ƙasa, ya kuma sanya waɗansu a cikin teku, kuma ya sanya teku ya zama yana da gishirin da zai iya zama preservative ne da zai iya riƙe duk abin da ke cikinsa ko bayan shekara miliyan nawa ne ba zai taɓa lalacewa ba. Shi yasa sai dai in an gama rayuwa Allah ya kwashe kayansa ya naɗe, ba a cinye arzikin ba.
Akan me za ka yi wa wani hasada akan zai samu arziki? Akan me saboda wani ya fara wani business ɗin da kai kake kai ɗauka wai zai cinye arziki? Kai baka cinye na wani ba, sai wani ya iya cinye naka. Ku taru duk duniya, ku taru akan business ƙwaya ɗaya, wallahi ba za ku kare arzikin cikinsa ba. Nau'ukan business kuma da ake neman arziki a cikinsa guda nawa ne a duniya? Inda duk duniya za su yi sana'a ɗaya, wallahi arzikin Allah ba zai kare su. Yanzu a ce duk duniya suna sana'ar kiwon kifi ne kaɗai. To shine ake ce maka kifin duniya yanzu da Allah ya ajiye a ƙarƙashin teku, har yanzu akwai wanda ɗan adam hannunsa bai taɓa kaiwa kansa ba. An gano a cikin species ɗin kifaye, kai waɗanda ka sani a yanzu, in an ce tarwaɗa, in an ce karfasa, in an ce sadin, in an ce wacece, ka ci gaba da kirgawa sai ka kai 33,000. Kuma dukkansu Allah ce uhilla lakum saydul bahr. Duk halal ne, ku je ku ɗiba ku ci, ba za ku iya cinyewa ba, arzikin Allah ba zai ƙare ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita mana yadda za mu gane ni'imar albahar, ni'imarsa ta halittar teku da kuma daskarar da teku ya ajiye shi domin amfanin ɗan adam. Saboda ya zama sauran ka ci amfani, sauran kuma duk reserve. Allah ya ambaci teku a cikin Alƙur'ani har guda 43. Wasu wuraren Allah yana nuna amfaninsa na tattalin arziki. Wani wuraren Allah yana nuna amfanin abin da ke cikinsa na amfanin ɗan adam. Wani wurin Allah yana nuna amfaninsa ga ɗan adam ta wajen ilimi. Wani wurin Allah yana faɗa ne saboda ya nuna yadda mutane za su ji tsoronsa, domin ya nuna tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya. Wani wuraren Allah yana nuna teku abin tsoro ne ga ɗan adam. Dukkan mu duniya mun fi sabawa da kan tudu, nan shine inda wayonmu ya ƙare. Amma fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan ɗan adam ya hau kan teku sai kaga ya nutsu. Idan ya ga yadda ake keta ruwa, ya ga ana tsakiya. Yau idan ana cikin tafiya wannan jirgin ruwan ko wannan kwale-kwalen ya kife, wa zai cire ka? Ka yi tafiya tun kana hango gari har ka daina ganin gari, sai aka ce wannan abun zai kife. In kai ne sarkin iyon gari ku, za ka iya fita? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wa jarayna bihim bi rih tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan. Allah ce sai dan adam ya zo ya ga bala'i a cikin ruwa, wa zannu annahum uhita bihim, mutum ya ga mutuwa, da'u Allah mukhlisina lahu din. Sai ka ga nan ya ajiye kafirci, nan kuma yana kiran Allah shi kadai, yana ce ya Allah a cece mu, in ka cece ni zan gode. To amma falamma najjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Sai Allah ya tsayar da mutum, sai mutum ya koma ruwa. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Idan kuka ji jijjiga a cikin ruwa, nan ba wanda ake kira sai Allah. Falamma najjakum ila al-barri a'radtum, sai an dawo ƙasa kuma nan sai ku juya baya ku bar Allah. Wa kana al-insanu kafura. Teku yana ɗaya daga cikin hanyoyi, means of transportation, da ɗan adam ya san da su tun da kuma har yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun girmama ɗan adam, mun karrama shi ta yadda muka hore masa damar yin tafiya a bayan ƙasa. Kowace halitta da ka sani a duniya in ba ɗan adam ba tana tafiya da kanta ne. Ba wanda Allah ya hore masa ya hau wani abu ya kai shi sai ɗan adam kaɗai. Dabbobi za su tafi da kansu, aljanu za su tafi da kansu, mala'iku za su tafi da kansu, halittun da baka sani ba za su tafi da kansu, sai ɗan adam. Hamalnahu, sai Allah ya ɗora shi akan wani abu, fil barri, akan tudu, ya hau dabbobi, ya hau abubuwan hawa, wa yakhluqu ma la ta'lamu, wal bahr, a cikin teku kuma ya hau jirgin ruwa. Jigilar da ɗan adam yake yi na kayan abinci kaɗai da kayan arziki da heavy equipment da ake ɗaukowa ta hanyar ruwa, maritime transport, Shi yake ɗauke da kusan 80% ɗin arzikin duniya, duk ta hanyar ruwa ake kawo shi. Kayan da ɗan adam ke buƙata na duniya, kashi 80 daga cikinsa ta hanyar ruwa Allah yake ɗauka wa mutane. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wanne ne ɗan adam zai yi musu da Allah a kansu? Wannan tekun fa na Allah ne. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, wa in nasha nughriquhum, in Allah ya ga dama da ku da kayan sai Allah ya nitsar da ku. Allah bai nitsar da Titanic ba? Guda nawa Allah ya nitsar kafin sa, guda nawa Allah ya nitsar bayan sa? In Allah ya ga dama da ku da kayan ku ku wuce lafiya, in Allah ya ga dama kuma ba za ku wuce. Shi yasa ni'imar Allah ce wato tafiya akan ruwa. A cikin tekun za ka ga jirgin ruwa wanda yake da girman da zai iya ɗaukar arzikin da zai iya ciyar da gari gaba ɗaya, ya kuma ɗauki mutane a kai, a ɗora shi akan ruwan, wa hamalnahu, sai Allah ya riƙe jirgin ruwan, sai Allah ya ce kare nutse. Amma ka cire allura daga ciki ka jefa a ciki ka gani ko shi zai zauna. Komin abu marar nauyi da ka cire a ciki ka jefa shi zai nutse, amma shi jirgin ruwan kuma yana tsaye, ba wanda ya riƙe shi sai Allah. Wannan ni'ima ce ta Allah da Allah ya hore wa ɗan adam ruwa. Mutum na farko da ya gano ana iya tafiya akan ruwa shine ilimin da Allah ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam. Da mutane ba su san da wannan ba, cewa za a iya ɗora abu akan ruwa kuma ba zai nitse ba. Sai Allah ya masa wahayi kuma ya aiko mala'ika ya koya masa, ya ce anisna'il fulk bi wahyina wa amrina. Ni zan riƙa gaya maka yadda za ka, kuma ni zan baka umarni. Saboda haka Allah ya koya masa yadda zai yi ya ƙera jirgin ruwa. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki mashhun. Aka yi lodi kuma Allah ya ɗauke su. Shikenan sai zama wa ɗan adam daga ranar ya zama al'ada ga ɗan adam su ci gaba da hawa, kuma Allah ya riƙe su akai. Mu da yanzu Allah yake riƙe mu akai, mu ma annabawan ne. Shi ya tafi da nasa majraha wa mursaha bismillah. Yanzu an ne zai hau bai kira sunan Allah ba, bai ma yi imani da Allah ba, amma Allah ya riƙe shi ya tafi lafiya ya dawo lafiya. Wannan yana daga cikin ni'imomin Allah. Shi yasa Allah zai rage maka lokacin idan ka ga wannan la'allakum tuslimun, dan in ya dawo ya karɓi musulunci. Yana daga cikin amfanin da ake samu a cikin teku yadda Allah ya kore mana shine kifin da ake samu a ciki, wanda shine abin da Allah ya ce wa litakulu minhu lahman tariyan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce dukkan abin da ke cikin ruwa halal ne, kuma ba sai an yanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatu, duk abin da ya mutu ku ci kawai, ba sai an yanka ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare yarda gare shi da babansa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada karamar runduna ta yaki ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Yace ina cikin wannan rundunar. Da muka zo tafiya babu abun guzuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu guzurin dabino mutum 300. Ce wannan dabinon ba zai kai mu ko ina ba. Abu Ubaida shugaba, muna tafiya sai dai rinka ba mutum ɗai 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 ɗai, in ya ba ku ƙwaya ɗai ɗai sai mutum ya rinka tsotsa. Ya ce wannan shine abin da zai wuni da shi, ƙwayar dabino ƙwaya ɗaya, sai sha ruwa a kai, sai mu ci gaba, za mu je jihadi fi sabilillah. Saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a juya masa baya. Ya ce muka riƙa tafiya, muka riƙa tafiya har sai da muka je bakin teku. Da muka dangana da bakin teku, ya ce ga wahala, ga yunwa, ga abinci ya ƙare. Kawai sai muka ga wani shirgegen abu ya faɗi a ƙasa. Ashe giwon ruwa suka samu. Da suka je suka ga wannan ƙaton kifi, ba su taɓa ganin irinsa ba. Ya ce ana ce masa al'ambar, giwon ruwa kenan da kuka sani. Wen. Ya ce sai muka ga a mace yake, ashe Allah ne ya kashe ya turo musu. Sai Abu Ubaida ya ce to wannan abun mushe ne, lokacin ba a saukar da ayar uhilla lakum saydul bahr ba.
Haka kuma an hana cin mushe. Sai ce ba za mu ci mushe ba. Ce ba za mu ci mushe ba, ya riga ya mutu, sai dai mu yi haƙuri. Sai daga baya wata fikira ta zo masa, sai ce to ai da Allah ya hana cin mushe, ya ce duk wanda ya shiga cikin matsi yana iya cin mushe. Sai ce to tunda mun shiga cikin matsi, mu kuma ba mun zo saƙon Allah ba ne, mu ɗan aiken ɗan aiken Allah ne, don haka mu ci wannan kawai. Sai suka yi kansa, sai suka fara yanka, wani su ci a yanzu, wani su busar. Ya ce sai da muka yi wata guda mu 300 na, sai da kowa ya mai ya yi kiba. Ya ce sai muka yanki saura kuma muka yi guzurinsa muka dawo da shi Madina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka je suka tambaye, suka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Arziki ne na musamman Allah ya fitar muku saboda ku ci arzikinsa daga cikin arzikin teku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna? Akwai dan saura ne kuma a ɗan muna mu taba? Suka ce akwai saura ya Rasulullah. Aka kawo masa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci. Shi yasa ake ce kifi naman annabawa. Sannan daga cikin teku ne mutane suke amfana wajen samun cire abubuwan amfani. Daga cikin teku ake ciro, ake ɗebo gishiri. Daga cikin teku ake samun kayan ma'adinai, lu'lu'u wal marjan, wanda za mu zo mu ji ƙarin bayani a kansu a nan gaba. Sannan teku yana da wata falala da Allah ya masa, shine teku yana da alaƙa da ilimi, musamman ilimin addinin musulunci. Ba ku gaba yadda Allah Maɗaukakin sarki da ya aika Annabi Musa ya je nemo ilimi a wurin Khadir, sai ya ce a jikin Majma'ul Bahrain, a can za mu haɗu. Ya ce a mahaɗar teku guda biyu. Ai ya tafi neman ilimi ne. Saboda Allah ya ce zai je wurin wani ne wanda wa allamnahu min ladunna ilma. Amma da ya zo tafiya sai ya ce la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya hukuma. Sai na je mahaɗar teku guda biyu ko in yi ta tafiya sai na ga inda na isa can. Ƙarshe kuwa a can ɗin aka haɗu. A ra'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. A cikin tekun da malamai suka ce akwai alaƙa tsakanin teku da malamai da ɗaliban ilimi. Ku duka da kuka taru a nan, da dukkanmu da muka taru a nan, muna harkar neman ilimi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Darda, muna harkar neman ilimi, kifayen cikin teku suna nema mana gafara. Kaga akwai alaƙa tsakanin aikin da muke da teku kenan da abubuwan da ke rayuwa a ciki. So da ɗan adam bai san su ba, suna can wata duniya, amma tunda Allah ya kore su saboda mu ne, sai ce su kuma suna zama a can, tunda ba za mu kama mu ci kamar yadda muke cin dabbobin da suke kan tudu ba, su kuma su ta mana istighfari. Sa'annan kuma yana daga cikin abin da Allah da yake baga wa ɗan adam misali akan zurfin iliminsa da yawan saninsa, sai misali da teku, saboda ba abin da ɗan adam ya sani sama da teku a wajen yawa. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatu Allah. Qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ce da a ce duk duniyan nan bishiyoyi da tsirrai da ciyayi duka a mai da su su zama alƙalami. Sannan dukkan tekun duniya a tara su su zama tawada, su zama ink, a riƙa ɗurawa wani wani kuma a riƙa ɗigawa kamar yadda ake rubutun allo. Ai ta rubuta ilimin Allah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba, la nafidal bahru, sai tekun duniya ya ƙare. Ilimin Allah baya da iyaka. To amma iya ɗan adam abin da zai iya sani mai girman da za a iya kwatanta bai da iyaka shine a ce maka teku. Teku yana da abubuwan mamaki na ayoyin Allah, yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya sa a cikin teku shi ne wani gilashi da ya sa wanda ɗan adam baya iya ganin sa, wanda ke raba tsakanin teku guda biyu. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun Wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Shine bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya sanya shamaki a tsakaninsu. Idan ka je inda zaka ga suna tafiya tare, zaka ga wannan yana da kala kaza, wannan yana da kala kaza, amma ko sun haɗu za su rabu, saboda Allah ya sanya wani shamaki a tsakaninsu wanda ido baya gani. Kuma yana daga cikin falalar teku shine Allah ya sanya shi daga cikin junudullah. Walillahi junudu samawati wal ard, daga cikin rundunonin Allah da Allah ke sa su su yi yaki har da teku. Lokacin da Allah ya tashi nuna wa Fir'auna iyakarsa, da me Allah ya yake shi? Da ruwan teku. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa.